To shi kuma Sarkin Kano Alu, a matsayin rigimarsa da wato shugaban mulkin mallakar Turawa Lugard, a ƙoƙarin shi Sarkin Kano Alu ɗin da yake na tallafawa daular Arewa ko daular Usmaniya ta Sokoto domin kada Turawa su kada ita, su turmushe ta, yana yi ne ba yana tsaye a kan tsandauri ba kamar yadda Lugard yake tsaye a kan dutse mai ƙarfi da yalwa. Alu yana tsaye ne a kan rairayi mai santsi wanda ba wuya ƙafa tasa gaskiya ta zame a cikin rigima ta da Lugard da shauran Turawan mulkin mallaka. Abin da ya sa Sarkin Kano Alu ba shi da matsayi mai tauri da ƙarfi inda zai tsaya ya yi faɗa da Turawa shine rabe-raben da aka samu a cikin mutanen Kano na ra'ayi a lokacin. Da farko dai talakawan Kano da masu mulkin su babu yarda da aminci a tsakaninsu. Su talakawa suna ganin masu mulki cutarsu suke yi, saboda haka kullum suke fatan Allah ya kawo wanda zai kau da su domin talakawa su samu ‘yancinsu su sarara, ko ba haka ba? Kuma wannan ra'ayi yana da ƙarfi da yawa. To banda kuma akwai wannan ra'ayi na talakawa da suke fatan Turawa su zo su tumɓuke sarakuna a arewa, musamman a nan Kano. To kuma akwai saɓanin ra'ayi a cikin hakimai da sarakunan yaƙi na Sarkin Kano Alu wanda suke a fadar Kano. Na farko akwai masu ra'ayin a yi yaƙi da Turawa in sun zo Kano domin kare addini da al'adun jama'a, ko da abin zai bayu zuwa shahada. Masu wannan ra'ayin sun haɗa da Wazirin Kano Ahmadu da Madawakin Kano Kwairanga. Shi Waziri Ahmadu wan Sarkin Kano Alu ne, shi kuma Kwairanga ɗan mace da ɗan namiji suke da Alu ɗin da Waziri Ahmadu, domin mahaifiyar Madaki ‘yar Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi ne, shi kuma Abdullahi Maje Karofi shi ya haifi Sarkin Kano Alu da Waziri Ahmadu dukansu, kamar yadda Alhaji Uba Adam ya kawo bayanin a littafinsa na Kano daga Dutsen Bamfai. To shi kuma kafin zuwan Magaji ɗan Yamusa Kano, Alu yana bayan wannan ƙungiya ta masu son a yi yaƙi da Turawa. Amma da Magajin Garin Keffi ɗan Yamusa ya zo Kano bayan ya kashe Kyaftin Maloni, ya baiwa Sarkin Kano Alu shawara kada ya yi yaƙi da Turawa a Kano. Kuma Alu ya karɓi shawarar, sai ya janye goyon bayansa daga wannan ƙungiya. Shi da Magaji suka ɗauki ra'ayin yin hijira zuwa Makka. Amma Alu ya riƙe abin ya zama sirri a zuciya tasa. Akwai ra'ayi na biyu kuma masu son yin hijira zuwa Makka. Masu wannan ra'ayi su ne su Magajin Garin Keffi ɗan Yamusa, wanda Sarkin Kano Alu shi ma daga baya ya dawo kan wannan ra'ayi. Sun yi ra'ayin cewar kar a zauna a yaƙi da Turawa, tunda Turawa sun fi ƙarfin makamai, kuma in za a yaƙin nan da zai wahala ba su za su yi nasara ba. To da a samu wannan asarar rayuka da dukiyoyi, gwara su su yi hijira su tafi zuwa Makka su tsiratar da addininsu, shi kenan su yi haƙuri. Musamman suna da fahimtar cewar lokacin da aka kafa daular Sokoto, daular Fulani ta Usmaniya a arewa, an mata ƙiyasin za ta rushe bayan shekara 100. To kuma daidai da wannan lokaci da Turawa suke ta wannan fafutukar kafa mulkin mallaka, daular Usmaniya tana dab da cika shekara 100. Saboda haka suna ganin wannan hasashe ne ya tabbata, in an yi yaƙi da Turawa ma ba riba, dama daular za ta rushe. Wannan dalili shine na biyu da kuma masu wannan ra'ayi. Akwai ra'ayi na uku kuma shine na masu son a yi sulhu da Turawa akan sharaɗin ba za su taɓa addinin Musulunci ba, ba za su kuma taɓa al'adun mutane na gargajiya ba. Masu wannan ra'ayi su ne Wamban Kano Muhammad Abbas da muƙarrabansa, wanda daga baya ya zama Sarkin Kano, Turawa sun naɗa shi. Su kuma abin da suka dogara da shi shine karɓar ƙaddara, tunda abin ya zo da haka sai a karɓa a ga abin da Allah zai yi a nan gaba. Tunda su Turawa sun ce ba addini suke so su hana ba, sai dai sai da bayi da kamawa suke son su hana domin samun zaman lafiya a ƙasa, jama'a su wala. Duk da Bature ya fake da wannan ne, amma ƙarya suke su Turawa, domin sun zo ne su kwashi dukiyar mutane, su yi amfani da tattalin arzikin ƙasarmu na harkar noma da sauran ma'adanai domin su gina ƙasashensu. Kuma abin da ya faru kenan a cikin yanayin yadda Turawa suka kwashe fiye da shekara kusan 60 suna mulki a arewa. In ka haɗa da yadda suka yi mulki a kudu, kusan shekara 100 suna mulki a Najeriya, ba abin da suka yi sai kwasar dukiya da ma'adanan ƙasar Najeriya da bautar da 'yan ƙasa. To duk waɗannan ra'ayi guda uku da muka ambata, kowanne aka ɗauka daidai ne dangane da abin da yake faruwa a wancan lokaci.
A dai matsayar da masana tarihi da yawa suka faɗa, ko masu ra'ayin sun yi ne saboda me? Saboda Allah da son ƙasa ta su, ba domin son kansu ba. To a cikin wannan matsayi ne Alu ya gane cewa in dai zai tsaya yi faɗa da Lugard, to ba ku zai yi nasara ba, saboda wannan saɓanin da rarrabuwa a tsakanin talakawa da masu sarauta, da kuma rarrabuwa a tsakanin masu sarautar su kansu. Daɗin daɗawa kuma, Sarkin Kano Alu shi da kansa ya tuna da cewa tun da ya zama sarki a lokacin yaƙin basasa, tun wannan lokaci wasu daga cikin 'yan uwansu suke jin haushinsa, suna yi masa hassada, suna neman kawar da shi domin su maye gurbinsa. Amma tsoron zabura tasa akan abokin hamayya, domin shi mayaƙi ne ba shi da wasa, ya sa suka ƙi fitowa fili, suna tsoron kar ya yaƙe su. To wannan dalilai Alu ya duba su na ganin in ya tsaya ma za a iya cin dunduniyarsa, don haka ya himmatu akan shirye-shiryen ya fita daga Kano da mayaƙansa, ko dai su haɗu da Turawa a hanya a yi ta ta ƙare, ko kuma in sun samu hanya su silale su tafi Makka su tseratar da rayuwarsu da addininsu, shikenan lamari ya ƙare. Su kuma Turawa an bar su su zo su yi abin da suka ga dama, domin ba yadda aka iya da su. To wannan shine matsayar da kusan Alu ya tsaya. Kuma a hiranmu ta gaba za mu duba yanayin yadda a tarihi aka tabbatar cewa Alu ɗin ya fita daga Kano da mayaƙansa, ya kuma tafi Sokoto, da kuma da abin da ya faru duk a wannan lokaci.